Gwamna mai lafiyayyen hankali, ka ɗara su tawakkali. Dama ka yi alkawari za ka ba da muhimmanci kan tsaro a cikin wannan yunkurin da ka saba, shi yasa yanzu ma ka ƙara ƙaddamar da motoci har guda 140 zuwa ga jami'an tsaro domin ci gaba da shiga lungu da saƙunan jihar Zamfara, ƙauyuka da kuma birane, domin ci gaba da fatattaka 'yan ta'adda. Alhamdulillah, talakawa na tare da kai, suna kuma ci gaba da yi ma addu'o'i da fatan alkhairi a bisa namijin ƙoƙarin da kake yi na ƙin saurarawa 'yan ta'adda da suka addabi jama'a. A koyaushe kana ƙara ba wa jami'an tsaro gudunmuwa ta hanyar ba su kayan aiki, motoci ne da kuma dukkanin wani abu da ake buƙata na yaƙi da kuma na shiga ƙauyuka domin fatattaka 'yan ta'adda. Sannu da ƙoƙari, gwamna namijin gaske, namijin zaki, gwamnan da kowace jiha suke buƙatar samu, gwamnan da aka yi sa'a samu a jihar Zamfara wanda ba a samu irinsa a baya ba. Dama wannan gwamnati ta al'umma ce, ta zo ne domin ceto. Duk da ana yi wa gwamnati bita da kulli da kuma zagon ƙasa akan harkar tsaro, hakan bai sa gwiwa ka ta karaya ko kuma ka yi sanyi ba. A kullum burinka ka ga ta wace hanya ce za ka ƙara ba da gudunmuwa. Alhamdulillahi, ana ƙaruwa. Ka zama tamkar guguwa, Allah ya maka garkuwa, ka saka 'yan adawa ɗemuwa, sun kasa samun natsuwa. Lalle ka kai ƙoƙuwa wurin tausayi, jinƙai da kuma ƙaunar al'umma. Lalle ka kawo ci gaban da ba a taɓa samu ba. Ka kawo abubuwa na farin ciki, na alfahari, na bugun gaba da kuma na farfadowa da haɓaka tattalin arzikin jihar Zamfara. Ta kowane fanni kana ƙoƙari, aikinka ba jinkiri, ga ka da tarin haƙuri. Duk wani mai kishi yana maka addu'a, Allah ya ƙara riƙa maka, Allah ya ƙara baka nasara da dama da ikon kawo kowane irin ci gaba a jihar mu ta Zamfara. Fatan alkhairi.